Wato dukkan matayen musulmi gaba ɗaya, to Ummuna Aisha ta fi su fiƙihu, ta fi su ilimi, ta fi su fahimta. Idan dai har kai mummuni ne, to lallai ka ji cewa a zuciyanka matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaba ɗayansu kaman iyaye suke a wajenka. Kaga bai dace ka aibata iyayenka ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran mazida wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma yan uwa barka da ci da sake saduwa a wannan shiri namu na musamman wanda aka yi matake da muhimman darussa a rayuwar magabata. Idan jama'a ba a manta ba, a darasinmu da ya gabata mun tattauna tarihin wata mace mai daraja, mai mahimmanci a rayuwar wannan al'umma tamu, a kuma rayuwa ta manzon tsira shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mun ji irin darussan da ya kamata mu ɗauka game da wannan baiwan Allah. To a yau in Allah ya so ya yarda, za mu yi tarihin wata mace ita ma mai daraja, mai albarka, mai ɗaukaka, wadda mata ce a gidan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na san ɗan uwa zai so ya ji wace ce wannan. Ita ce gata, kwantar da hankalinka hajiya, kwantar da hankalinki. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan mata a wannan zama tamu ta yau ita ce Aishatu radiyallahu anha, Ummuna Aisha, Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin ƙara mata yadda. Wannan baiwan Allah, saboda ɗaukakanta da falalanta da darajanta, wato har take guda uku malaman tarihi suka yi mata. Take na ɗaya, as-siddiqatu binti Siddiq, wato mai gaskiya yar mai gaskiya, shine Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. Take na biyu ita ce aka yi mata take da almubarra'atu min fauqi sab'i samawat, matan da aka kuɓutar da ita daga ainihin sammai guda bakwai. Allahu akbar. A lokacin da aka yi mata ƙazafi, Allah ya saukar da ayoyi ɗai-ɗai-ɗai har guda 10 don a wanke wannan bayan Allah. Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Sannan ‘yan uwa masu girma, take na uku da malamai suke mata, akan ce Ummuna Aisha afqahu nisa'il umma alal itlaq, wato dukkan matayen musulmi gaba ɗaya, to Ummuna Aisha ta fi su fiqihu, ta fi su ilimi, ta fi su fahimta, kuma ta gabatar da rayuwanta mai yawa wajen karantar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da sauran waɗanda suka rayu da ita. Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Wace ce Ummuna Aisha? Dan uwa mai kallon mu da sauraron mu, Ummuna Aisha hiya ummu kullu mu'min man amana billahi wa bi rasulihi. Wato Ummuna Aisha ita ce ummu kullu man amana billahi wa bi rasulihi, mahaifiya ce ga duk wanda ya yi imani da Allah da kuma manzonsa. Domin haka Allah ta'ala ya ambata mana. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ka gani? To kaga wannan sai ya nuna maka cewa dukkan matayen annabi gaba ɗaya wato suna matsayin kaman iyaye ne ga dukkan mummunai. Don haka idan dai har kai mummuni ne, to lallai ka ji cewa a zuciyanka matayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaba ɗayansu kaman iyaye suke a wajenka. Kaga bai dace ka aibata iyayenka ba, bai dace ka musguna musu ba, bai dace ka zage su ba. In dai har kai ɗa na gari ne, to kaga bai dace ka aibata su ba. Me ya kamata kawai ka musu? Sai ka musu addu'a. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ta'ala ka sa mu dace. Ya ƴan uwa masu girma, Ummuna Aisha ana mata alkunya da Ummu Abdullahi, wato Ibnu ukhtiha Asma binta Abubakar. Wato Abdullahi nan asali ba ɗanta ba ne ba, a'a ɗan ƴar uwanta ne Asma'u binta Abubakar radiyallahu anhum ajma'in. Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. A gaskiya Ummuna Aisha Allah bai ba ta haihuwa ba, to amma sai Allah ta'ala ya ƙaddara ɗanta, ɗan da yayanta Asma'u ta haifa, sai ake mata alkunya da shi, sai ake ce ma Ummuna Aisha da Ummu Abdullahi. Ummuna Aisha an haife ta wato ainihin me yake da suna a farkon shekara ta 4 da yin da annabta. Wato kenan kaga Ummuna Aisha tana daga cikin 'ya'ya masu albarkan da aka haife su a cikin musulunci. Sai yasa malamai suka ce ita Ummuna Aisha wa qad wulidat fil Islam radiyallahu anha, hakika an haife ta a cikin musulunci, wa nasha'at fi bi'atin islamiyya, sannan ta taso a tsantsan rayuwa ta musulunci. Don haka kaga ita bata san menene ake ce bautan gunki ba, dukkan wasu al'adu na mutanen jahiliya bata san su ba. Ta taso gaba da bayanta gaba ɗaya sahabbai ne, babanta sahabi ne, mamanta sahabiya ce, gaba ɗaya kowa da kowa nata sahabbai ne. To kaga ita Ummuna Aisha ta yi rayuwa mai albarka, ta rayu cikin musulunci. Allah ta'ala ya ƙara mata yadda. Wa hajarat ma ummiha Ummu Rumman binta Amir. Sannan lokacin da Ummuna Aisha ta tashi hijira, to ta yi hijira ne tare da ainihin mahaifiyarta, ita ce ainihin Ummu Rumman, wato Ummu Rumman yar Amir, wa ukhtuha Asma'u radiyallahu anhunna ajma'in, da kuma ainihin yar uwanta Asma'u wanda tana matsayin yaya ne ga Ummuna Aisha. To tare suka haɗu su uku suka yi hijira daga Makka suka biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zuwa Madina. Ya uwa masu girma, manzan Allah ya auri Ummuna Aisha a watan Shawwal a shekara ta 10 na annabta, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 10 da annabta, to Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara masa auren Ummuna Aisha. Domin Sayyidina Abubakar ya diba da kyau ya ga menene zai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faranta masa rai. Shikenan sai ya ga Annabi yana da sha'awan yarsa, to shikenan sai ya ce to bismillah ga 'yata. To kaga shikenan shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya diba da kyau ya ga irin gudunmuwan da babanta ya ba da da irin alherai daban-daban da mahaifinta ya yi, sai ya ga to babu wata hanya mafi sauƙi da zai sakan kawo baban in ba ya auri ɗiyarsa ba. To kaga wannan ya nuna maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama is a diplomatic leader, wato shugaba ne wanda ya san ya kamata, shugaba ne mai hangen nesa, shugaba ne mai taimako, shugaba ne mai biyan ma ainihin jama'ansa bukatunsu. Tsakani da Allah, kai da kake neman shugabanci, tsakani da Allah dan uwana, haka halayenka suke irin na Annabi Muhammad? To kaga in ba haka ba ne ba, dan Allah kai marmaza ka gyara domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya gaba ɗaya. Ya ƴan uwa masu girma, Ummuna Aisha manzon Allah ya aure ta, an ɗaura mishi aure da ita tana 'yar shekara 6, sannan manzon Allah ya tare da ita tana 'yar shekara 9. Cikin ikon Allah Maɗaukaki, Allah bai ƙaddara ta haifi ɗa da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ashe kaga Ummuna Aisha a tsawon rayuwanta gaba ɗaya bata haihu ba, bata haihu tare da Annabi ba, kuma bata auri kowa ba sai manzon Allah. Don haka a cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, to Ummuna Aisha ita ce kaɗai wato ainihin me yake da suna, ita ce kaɗai wato ainihin Annabi ya aure ta tana budurwa. Amma sauran duka sai da suka aure waɗansu mazajen suka rasu ko suka rabu da su sannan suka aure su. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata yadda. Ya 'yan uwa masu girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da ainihin Ummuna Aisha aƙalla kimanin shekara 14 suna tare, kuma babu wata walam ya tazawwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama bikran gairaha. Manzon Allah bai auri wata budurwa ba sai ita. Walaqad qabida Rasul sallallahu alaihi wasallama fi hijriha. Kun gani, Allah ma ya ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake kwance akan cinyoyinta. Kaga wannan duk falala ne ga Ummuna Aisha. Sannan wa qubira fi baitiha, kuma an mishi kabari a cikin ɗakinta. Wa nazala alwahyu fi uzri, kuma sannan an saukar da wahayi Ummuna Aisha daga sama dan a wanke ta, a kawo uzurinta, a nuna cewa ita kan bata yi laifi ba. Wa dhalika lamma hadathat hadithat al-ifki alaiha, yayin da aka kirkiro ƙarya aka jingina mata. Wa qad zahara dhalika jaliyan fi ghazwati Banil Mustaliq. Wannan ya faru ne a lokacin da aka yi yaƙin Banil Mustaliq. Uwa idan ba a manta ba, a wannan yaƙi, yaƙi ne da aka tafi, ko kuma a ce gazwatul Muraisi kamar yadda malaman tarihi suka kawo. To a wannan yaƙi an ci karo da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da aka ci karo da shi shine Ummuna Aisha sun ɗanya da zango da niyyar su ɗan huta. To shikenan, me ya faru, me ya faru? Sai ainihin ayarin tafiya suka tada zango aka tafi, ita aka batta. To sai ta zauna ta salallami a wajen. Amma wannan asali faru ne lokacin da abun wuyanta ya bata, ake ta nema, ake ta nema. Ashe ikon Allah, abun wuyan ma gashi nan a ƙarƙashin kafar raƙumin ya ainihin taka ba tare da an lura ba. A ƙarshe dai aka tafi aka batta. To shikenan sai Safwan bin Mu'attal sai ya zo ya ganta, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ta farka, sai ya ɗaura ta a raƙumi, sai suka taho gari.
To sai ya zama na munafukai a wannan lokaci sai suka dinga yada cewa to ai ga ummuna Aisha nan ta yi zina, tunda an ganta da wani, ga sunan sun taho su kadai ba kowa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To take a wannan abu da ya faru, fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala bara'atuha fil muhkamit tanzil, sai Allah ta'ala ya saukar da ayoyi wanda ke wanke wannan baiwan Allah ummuna Aisha. Kaga wannan kadai ya ishe ta falala, ya ishe ta daraja, Allah ya kara mata yadda. Ga ayoyin kaman haka, Allah ta'ala ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Har zuwa dai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce ayoyi guda 10, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah ra'ufur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa ummuna Aisha yadda. Wannan ayoyi sun zo a cikin suratul Nur daga aya ta 11 zuwa aya ta 20. Ya ƴan uwa masu girma, ummuna Aisha waɗansu falala take da shi? Wallahi tana da falala masu yawa, amma na takaita maka ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hajiyoyi na ku ji ni da kyau, guda uku wanda ke nuna mana falalan ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Na ɗaya, hadisin da aka samo shi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kamula minar rijali kathirun, mazajen da suka kammalu suka zama masu cikakken daraja suna da yawa, walam yukmal minan nisa'i illa Maryam bintu Imran, amma ba waɗanda suka samu kamala a cikin mata in ba Maryam ‘yar Imrana ba, wa Asiyatu bintu Muzahim, da Asiya ‘yar Muzaham ko Muzahim, duk ɗaya. Wa fadlu Aisha, to sai manzon Allah ya ce kaga falalan ummuna Aisha alan nisa'i akan sauran mata gaba ɗaya, to ka fadlu tharidi ala sa'iri ta'am, kaman falalan abinci ne, tuwo kenan, akan sauran abinci gaba ɗaya. Asarid abinci ne na Larabawa wanda yushbihu da tuwo, yana da alaka da tuwo, in ka gan shi kaman tuwo, to sai sa malamai galibi suke fassara asarid da ainihin tuwo. Ka ko san kuwa duk mutumin da yake magidanci ya san kam tuwo shine shugaban abinci. Kaga shinkafa da indomi da sauran makale-makale gaba ɗaya ba abinci ba ne a wajen magidanci. Magidanci in ana son ya samu cikakken abinci shine ya ci tuwo ya ƙoshi. To kaga ranar akwai aiki kenan. Don haka hajiya, ki shirya masa tuwo lafiyayye, saboda idan ya fita ya aiki, kin ga alhamdulillahi ranar za a samu kuɗi da yawa. Allah ta'ala ka taimaka mana. Don haka wannan na nuna mana falalan ummuna Aisha wato ainihin akan sauran matayen duniya gaba ɗaya, Allah ya ƙara mata yadda. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na biyu, ya ƴan uwa masu girma, an karɓo shi daga Amr ibn al-As radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, kala ya ce, Amr ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala jeshin zata salasil, kala ya ce annabi ya aike ni ga wani rundunan yaƙi. Fa ataituhu, sai na zo wajensa, fa qultu, sai na ce da shi ayyun nas ahabbu ilaika, ya manzon Allah, a cikin mutane wa ka fi so? Qala, sai annabi ya ce Aishatu, ummuna Aisha. Qultu, ya ce sai na sake cewa minar rijal, cikin mazafa? Qala, sai annabi ya ce abuha, babanta. Allahu akbar. Kun ga wannan hadisi yan uwa yana ƙara nuna mana falalan wato ummuna Aisha da kuma ainihin mahaifinta. Kaga gaba ɗaya sun tafi da falala ɗin, sun tafi da falala da daraja mai yawa. Allah ta'ala ya ƙara musu yadda. Qultu, Abdullahi ya ce sai na sake cewa thumma man, sai kuma wa? Fa'adda rijalan, sai ya lissafa waɗansu mazaje masu yawa. Fasakata, amma daga ƙarshe sai annabi ya shiru, makhafata ay yaj'alani akhirahum, ya ce dan ina jin tsoron kada ya sanya ni a ƙarshen su. Sai annabi ya shiru, bai ci gaba da lissafawa ba, sai ya dakata daga nan. Allah ta'ala ya ƙara ma waɗannan bayan Allah yadda. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ya ƴan uwa, hadisi na uku na ƙarshe da ke nuna mana falalan ummuna Aisha shine hadisin da aka rawaito daga ita kanta ummuna Aisha din. Qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yas'alu fi maradihi. Wata rana matayen annabi sun kasance suna tambayansa a lokacin da yake rashin lafiya, alladhi mata fihi, rashin lafiyan da ya rasu a cikinsa. Ya ƙulu, sai suka ji annabi yana cewa aina ana gadan, aina ana gadan, gobe ina wani ɗaki ne, gobe ina wani ɗaki ne. To ka san matan annabi suna da fikihu, suna da fahimta. Hajiya, kin ga ke ma ya kamata ki zama mai fikihu, ya kamata ki zama mai hadisi, hasira ma ya zama duk kina da shi, ya zama kina da cikakken wayewa. Da zarar mai gidanki ya magana ki gane inda aka dosa. To matayen annabi da suka ji manzon Allah yana wannan magana sai suka fahimci cewa a lalle yana son a kai shi ɗakin wato ainihin ummuna Aisha ne.
Yuridu yawma Aisha, wato sai suka fahimci cewa yana nufin ranar ummuna Aisha. Shikenan fa adhina lahu, sai suka yi masa izini matayensa, ya kuna haithu sha'a fi baita Aisha, ya kasance a duk inda ya so a ɗakin ummuna Aisha, hatta mata inda ha, har Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar ummuna Aisha a lokacin manzan ya ɗauki rayuwar annabi a lokacin wato yana ɗakin ummuna Aisha. Kun ga wannan kaɗai ya isa ya nuna mana falala da darajar wannan baiwan Allah ummuna Aisha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata yadda. Ya ƴan uwa masu girma, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ya ƴan uwa, ummuna Aisha babban malama ce ta wannan al'umma. Hiya muallimatul umma fi tafsir wal hadith wal adab. Malaman tafsiri ce, malaman hadisi ce, kuma malama ce ta karantar da adabi da kyawawan ɗabi'u. Wannan baiwan Allah ta ruwaito hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama guda 1210, kamar yadda wasu malaman suka ambata. Sannan ummuna Aisha Allah ya yi mata rasuwa tana da shekara 66 a cikin rayuwanta, kuma an binne ta a makabartan Baki'a. Allah ta'ala ya ji kan ummuna Aisha, Allah ya gafarta mata, Allah maɗaukacin sarki ya kai haske kabarinta, Allah kuma ya ƙara mata yadda. Ad-durus wal ibar. To ƴan uwa, wasu darussa za mu koya a rayuwar wannan baiwan Allah na Aisha, wato As-Siddiqa binti Siddiq, Allah ya ƙara mata yadda. Na ɗaya, za mu fahimci istihbabu zawaj bil abkar. Mustahabbancin in mutum zai yi aure ya auri budurwa. Kwarai da gaske, ni na san kai kanka zaka ɗan yi dariya, zaka ɗan yi murmushi, domin kai kanka ka san in Allah ya taimaki mutum ya samu budurwa mai hankali, mai natsuwa, mai ilimi, mai ladabi, to insha Allah bayi da matsala. Sai ya sa ma Abdullahi dan Mas'ud, wato ainihin da suka haɗu da shi da Uthman dan Affan a aikin haji, ya zabarar da shi, ya kwadaitar da shi, ya ce ni na ga alama dan komada komada ya zo maka Abdullahi ibn Mas'ud, ka ɗan samu wata 'yar budurwa mana, ka ɗan aure ta, kaga za ta ɗan mai da kai wani cikakken wato ainihin ɗan matashi, sai ka ji ka samu kuzari. To kaga wannan hadisi, wannan tarihi na ummuna Aisha yana nuna mana wato ainihin mustahabbancin auren budurwa, kama fa'alan nabi sallallahu alaihi wasallama bi Aisha radiyallahu anha, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri ummuna Aisha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata yadda. Sannan darasi na biyu da za mu koya shine jawazin zawaj bil mar'a qabla bulughiha. Ya halatta mutum ya auri mace tun kafin mata balaga. A ina muka fahimci wannan? Mun fahimci wannan, ya ƴan uwa masu girma, cewa an ɗaura ma annabi aure da ummuna Aisha tana yar shekara 6. Ka koga ko shekara 6 bata balaga ba. To kaga ashe ya halatta. Don haka kaga wannan nake son in yi amfani da wannan dama in tuna maka wani abu da ya faru a 'yan shekarun baya, ina ga wajajen 2014, 13, 14 ko wani abu makamantan haka, lokacin da aka samu wani babban ɗan siyasa ya auri wata mace shekaranta 13 ko 14, aka yi ta cece kuce a wannan ƙasa tamu. To kaga irin wannan abu da wannan bawan Allah ya yi daidai, ya raya sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Don haka ita balagan ya mace ya danganta ne a irin yanayin rayuwar da ta taso a kai. Kaga ba dole zaka ce ka sa mishi shekaru sananne ba, a'a, domin yanzu zaka iya samun mace 'yar shekara 18 a ƙasar Masar, in ba sa'a ba a nan Najeriya ila ita ce 'yar shekara 25 ko wani abu makamantan haka, domin yaransu sun fi yaranmu sauran girma. Kuma yanzu Alaji, bari in baka wani misali, ko a Abuja yanzu ka ɗauko da kyau ka gani yaran da suke rayuwa a Abuja da irin abincin da suke ci da yanda suke jin daɗi da walwala, dan Allah balagansu da rayuwansu zai yi ɗaya ga rayan da suke rayuwa a ƙauye da yaran da suke rayuwa a ƙauyuka da ƙauyukanmu gaba ɗaya? Kaga ba za su zama ɗaya ba. Don haka kaga wacce take fama da noma akwai yiwuwar ta daɗe bata balaga ba, amma wanda kullum kwai take ci da kaji, ta kwana ta tsoma biyar ta wanke 200 shi take yi, to kaga dole za ta yi saurin balaga. Saboda haka yan uwa, ya halatta idan har mace mutum ya ga mace kuma mahaifinta zai ba da aurenta, ko da bata balaga ba, ya halatta a ɗaura mata aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To yan uwa masu girma, gaban mu ta uku ta ƙarshe, musharakatin nisa wal ummahat fi ta'amul ma'a fununil ilmi. Wato wannan ya nuna mana ashe mataye, na'am, ya nuna mana ashe mata ya dace su dinga tarayya wato ainihin da mata da iyaye wajen koyon ilimi fannona daban-daban, kamar koyon ilimin Alkur'ani, koyon ilimin tafsiri, koyon ilimin hadisi, koyon ilimin fiqihu, koyon ilimin lugha, harshen Larabci, koyon ilimin adabi, koyon ilimin wato ainihin tauhidi da aƙida da sauransu.
Don haka hajiya, kad ki zauna a gida da bas ba kya koyon ilimi, kuskure ne wannan. Ya mun koya haka cewa ga ummuna Aisha mace ce, amma ita ce babban malama, har maza take karantarwa, domin Urwatu bin Zubair ɗanta ne, kuma yana daga cikin manya-manyan ɗalibanta. Kun ga ya nuna ashe matayenmu ya dace, ya cancanta, wajibinmu ne mu wajen koyon ilimi. Allah tabaraka wa ta'ala ka samu dace, Allah ka taimaka mana. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin darasa da muke koya daga wannan baiwan Allah ummuna Aisha. Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara mata yadda, Allah tabaraka wa ta'ala ka lulluɓe kabarinta da rahma. Ya ƴan uwa masu girma, ina kiran mu da babban murya, wannan baiwan Allah ummuna Aisha, mu sota, mu ƙaunace ta. Santa ibada ne, santa lada ne. Dan bai dace mu dinga kiranta da sunaye wanda ba su dace ba. Wasu mu zaka ji sukan kira wannan baiwan Allah da sunaye marasu kyau. A'a, abin da ya kamata kawai shine mai mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata yadda. Har wasu zaka ji sukan siffanta wannan baiwan Allah da kariya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu su ce indo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan duka ya saba wa karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ƙara wa ummuna Aisha yadda, Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana, ya sa muna yi asa a duniya da lahira. Abin da muka ambata ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ta'ala ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.